To ƴan uwa, kakan yi addu'a ko wani aiki da aka ba da na biyan wata buƙata, to sai kaga kayi ka kammala kuma kana ganin ɗan jinkiri. To shin akwai wani aiki da ake yi wanda yake kaman na neman gaggauta samun ijaba? Eh, lallai kam akwai ayyuka daban-daban wanda ake yin su dan neman gaggawar samun ijaba. Kamar irin ayyuka da ake badawa na biyan buƙata, misali irin su lahaula ɗin nan, wadda ita yana da wuya ma mutum ya haɗa ta bai ga ijaba a cikin wannan al'amari da ya ɗauka ba. To da shauran dai ayyuka da aka yi ɗauke su don wata manufa, don wata samun wata biyan buƙata, kuma sai ka kammala sai kake so ka ga saurin biyan buƙata. To wannan aiki da zamuyi bayani a wannan bidiyo dan wannan aka tanade shi, wato aikin sunan Allah Tabaraka wa ta'ala as-sari'u. Eh, as-sari'u. To amma yadda za a ja shi, za a ja shi ya sari'u ne. To a bi mu a wannan bidiyo don jin bayani akan haka. A'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima adama allimna wa ya mufahhima sulaimana fahhimna, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, wallahu al-musta'anu ala ma tasifun. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ƴan uwa, wannan aiki na ya sari'u 70,000 aiki ne da ake yin shi dan wato gaggawar samun biyan buƙata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cikin Alƙur'ani: walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye kyawawa, ku roƙe shi da su. To sai muka ga addu'o'in annabawa alaihimus salam wanda suka zo a cikin Alƙur'ani, za mu ga irin buƙatar da suke da ita gurin Allah ko suka roƙi Allah ya musu ita, to sai su ɗauko suna wanda yake da alaƙa da wannan buƙatar tasu sai su rufe addu'ar da shi. Misali Annabi Ibrahim alaihi salam: wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Eh, lokacin da Annabi Ibrahim yake ɗaga shika-shikan gini da Annabi Isma'ilu, abin da suke cewa: ya Ubangiji ka karɓa mana, ka karɓa mana wannan aiki namu. To wane suna ya ɗauko? Sai ya amfani da sunaye guda biyu, as-sami'u al-alimu. Wato Allah kana ji wannan addu'ar da muke, kai mai ji ne, sannan al-alimu masani ne da aikin da muke yi. Na haka sai ya ɗibi waɗannan sunaye guda biyu ya sa su cikin addu'arsa, bin umarnin Allah da ya ce Allah yana da sunaye kyawawa, ku roƙe shi da su. Har ila yau sai mu ɗauko addu'ar Annabi Sulaiman alaihi salam, yana cewa rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Ya Ubangiji ka bani mulkin da wato ba zai tabbata ba ga wani a bayana. Kaga menene abin da yake nema? Mulki yake nema. Saboda haka sai ya ce wato habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, ka bani mulkin da wato wani ba ni ba ba za ka bashi ba. To wani suna ya rufe da shi addu'a? Sai ce innaka antal wahhabu. Ya Ubangiji kai wahhabu ne, eh, mai yawan baiwa ne, mai baiwa ne, mai yawan baiwa ne. Sai amfani da sunan wahhabu domin wannan sunan da shi Allah yake baiwar mulki. Kuma Allah yana maganan baiwan ƴaƴa, shi ma sai ya kawo kalmar yahabu ɗin, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur. Kaga a mai neman ƴaƴa zai iya kiran sunan Allah da wannan sunan na wato alwahabu. Neman shi baiwa ta shiriya, Wadda arrasikhuna fil ilmi suke faɗa, ya qulu kul amanna bi kullum min indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Yau a gaba sa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma, ka mana baiwar rahama, ya ce innaka antal wahhab, kai mai baiwa ne. To haka zaka yi ta gani, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum rabbana faghfir lana kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Haka zaka gani ana gaya wa Allah innaka la tukhlifu, ya Allah baka saba alƙawari. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya aje mana wannan sunaye nasa dan mu ba dan shi ba, ma'ana dan mu dinga kamun kafa da wannan sunaye, Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya mana buƙatunmu. To kawai sanin makama ne. To irin wannan makaman su muke fitowa muke bayyana wa ƴan uwa domin a fa'idantar da juna. Shi wannan suna ya sari'u wato yana da ma'ana ta wato wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake yin abinsa kun fayakun ne. Inna ma amru idza arada an yaqula lahu kun fayakun. Kawai za a ce abin ya zama sai ya zama. To sai kai kamun kafa da wannan suna na ya sari'u, wanda wato al'amarinsa cikin gaggawa yake. Wa ma amruna illa wahidatun illa wahida kalamhil bil basari aw huwa aqrab, ko kamar yadda ayat take dai. Lamarin mu kamar kibta gani yake ko fiye da haka ma. To da haka sai kake kamun kafa, to ya Ubangiji ni gashi na yi addu'ar ina nema, to ina kamun kafa da wannan wato yin lamari naka cikin ƙanƙanin lokaci, ina neman wannan lamarin shi ma a shigar a yi mai haka. To sai kai ta karanta ya sari'u ya sari'u ya sari'u ya sari'u ya sari'u, sai ka karanta ƙafa 70,000 kana kamun ƙafa, domin sirrin bakwai ne shi a cikin sirrin bakwai ne a cikin 70,000. Bakwai bakwai ce in ta dinga juya za ta koma 70,000 ɗin. To insha Allahu tabaraka wa ta'ala, da aikin da kai kake neman ka ga gaggawar shi, to in Allah da sai ka bi shi da wannan ya sari'u ɗin ƙafa 70,000, kai kamun ƙafa da wannan suna na Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan adadi. Su annabawa ba su da buƙatan sai sun ja adadi mai yawa, ba su da buƙata saboda hudurinsu da Allah Tabaraka wa ta'ala. In suka faɗa su ɗaya shikenan sai ka ga abu yayi. To amma shi mu zuciyarmu ba yiwuwa Allah ya amshi addu'arka zuciyarka tana wani guri. To amma yawan yi yawan yi kana yi kana yi, to ƙarshe sai a dace da wani lokaci wanda duk wanda ya kira Allah ko da zuciyar shi ba ta tare da Allah, Allah zai amsa masa. Su ne auqatul ijaba ɗin nan. To shi yasa ake cewa ɗauki adadi kaza, ma'ana dai ai ta yi ai ta yi har a dace da wani lokaci na ijaba da in ka faɗa aka dace a wannan lokacin kawai shikenan sai ka ga abin yayi. To abin ilimi ne, amma dai a hankali a hankali ana fito da su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana tawfiƙi da samun ijaba a addu'o'inmu. Ma'assalam.